An sake samun wani mummunan bidiyo ya sake bayyana a ƙasar Indiya, inda aka samu wata ja'irar yarinya marar imani wanda ake biyan ta kuɗi take ɗaukan 'yan mata a makarantar kwana suna wanka. Wannan bidiyo dai an ce an yi rikodin ɗin mata sama da guda 60 a ƙasar Indiya a wata university, wanda bidiyon ana ba ta kuɗi ne ana sakinsa kuma a wasu gurare na kafafen sada zumunta ta intanet. Ya zuwa yanzu dai wannan yarinya ta shiga hannu, kuma an kama abokin almundahanan nata wanda ake kira wani saurayinta ne wanda suke wannan aika-aika da shi. Idan ta ɗauko bidiyon shi kuma ya karɓa ya yaɗa su ta hanyar ba ta kuɗi da yake yi. Sai dai a wasu guraren da rahotanni suka fito a kafafen sada zumunta da kuma kafafen watsa labarai na ƙasar Indiya sun nuna cewa saurayin ba wai saurayin yarinyar ba ne ba, kawai dai sun haɗa alaƙa ne wanda wannan yarinya ta cika marar imani.
दूसरी चीज, जो लाठीचार्ज हुई थी जिन भी student पे, उसकी अच्छे से इंक्वायरी होगी।
Domin a da ana ganin cewa namiji ne ke iya ɗaukar hoton mace tsirara don ya gani ko kuma ya nishaɗantu da wani abu.
और दूसरी चीज, जो students को चोट लगा है, जिसके ऊपर की गई है।
Sai dai a yanzu abin ya canza salo, domin kuwa ga shi an samu mace, abokiyar mace ta ɗauki bidiyon mata tsirara kuma tana yaɗa su a guraren da mutane suke gani ba tare kuma da saninsu ba. Sai dai ya zuwa yanzu wannan bidiyo an ja kunnen mutane akan yaɗa shi a kafafen sada zumunta, musamman Facebook, Twitter ko kuma Instagram. Domin kuwa bidiyo ne da yake nuna tsiraicin yara ƙanana a lokacin da suke farkon rayuwarsu. Kuma an shawarci mutane da su ƙauracewa ganin bidiyon, domin kuwa idan bidiyon ƙanwarsu ne ko 'yarsu ko kuma mahaifiyarsu ba za su kalla ba. Wannan dalili ya sa aka saka dokar yaɗa bidiyon. Duk wanda aka samu yana yaɗa shi zai iya fuskantar hukunci ga hukumar wannan makaranta ko kuma ta ƙasar Indiya ma baki ɗaya. Bidiyon da yanzu ya zama topic na farko ko kuma a ce bayani na farko da ake yayinsa a ƙasar Indiya a cikin kwanaki.